Mu dace. Barkanmu da shigowa wannan YouTube channel namu mai suna Suraj Umar TV. Wannan YouTube channel namu ya saba kawo karatuttuka da ilimai daban-daban, amma ya fi karkata akan fannin ilimin falaki, hisabi. Ƙwarai kuwa, insha Allah. Za mu ci gaba da karatunmu akan wato abin da yake magana a kan falaki. Yau kuma mun zo da wani sabon karatu wanda shine mataki na gaba. Wannan karatun yana da matuƙar muhimmanci akan kowa ya tsaya ya fahimce sosai cikin yardar Allah. Kar ka manta, idan yanzu kuka fara sauraron mu ko yanzu kika fara sauraron mu, a shiga YouTube channel namu mai suna Suraj Umar TV, a danna alamar subscribing ta yadda da muka sake wani sabon karatu zai zo zuwa gare ka ko kuma ya zo zuwa gare ki cikin yardar Allah. Yauwa, masha Allah, za mu shiga cikin wannan karatu. Wannan karatu zai nuna mana inna za ka san burjinka. Eh, matakinsa kenan, ka san burjinka a cikin sauƙi. Yauwa, don haka kowa sai ya tsaya ya gane wannan mataki na farko ne akan ɓangaren fitar da burji. Akwai mataki na biyu nan gaba za mu kawo cikin yardar Allah. Idan kana so ka gane burjinka wanne ne, to sai ka duba gani idan Allah ya sai maka kana da kwanakin haihuwa, shine ake cewa date of birth. To in dai kana da shi, to sai ka ɗauko shi ka duba gani yaya yake tsakanin nan. Insha Allahu. To za ka gane cewa burjinka insha Allahu. Saboda burjan wato suna ayyuka ne. Burjan suna aiki ne a cikin wannan lokuta ɗin na kamawar wato burjai kenan. Burjan suna aiki ne a watanni 12 insha Allahu. Wato burjin Jadayu za mu fara ta shi. Yana fara aiki daga ranar 22 ga watan Disamba. Idan aka ce yau 22, yau 21 ga watan Disamba, to gobe burjin Jadayu zai fara aiki. Ma'ana 22 kenan. Daga 22 ga watan Disamba sannan zuwa 20 daidai ga watan Januwari. Burjin Jadayu kenan. In ka lissafa a cikin waɗannan daga nan zuwa nan, za ka samu aƙalla kusan kwana 29. In ka lissafa awoyin duka zai baka kusan kwana 20, kusan kwana 30 ne. Daga wannan lokacin zuwa wannan lokacin zai baka kusan kwana 30 ne. Yauwa, to haka a cikin wannan kwanaki 30 ɗin, duk wanda aka haifa a cikin waɗannan daga ran 22 aka haife ka 23 ko da 4 ko da 5 ko da 7 ko 1 ga watan Januwari har zuwa 20 ga watan daidai Januwari, a waɗannan kwanakin lallai duk wanda aka haifa wato burjinsa shine burjin Jadayu insha Allah. Haka kuma daga ran 20 daidai ga watan Januwari shi kuma ya ƙare. Sannan yana ƙarewa babu ɓata lokaci, wato burjin Dalu shi kuma zai shiga. Shi kuma zai fara aiki daga ranar 21 ga watan Januwari. Misali yau ranar 21 ga watan Januwari, to shi ma burjin Jadayu wato Dalu zai fara aiki. 22 da 3 da 4 da 5 har ya ƙare. Har wata mai kama February ya kama 1, 2, 3 har 19 ga watan February. Daga ranar 21 ga watan wato Januwari zuwa ranar 19 ga watan February, shi ma za ka ƙirga kusan kwana 30, aƙalla kusan kwana 30 insha Allahu. To a waɗannan kwanakin duk wanda aka haifa a ciki wato burjinsa wato shine Dalu kenan insha Allahu. Sannan sai Hutu. Hutu shi kuma Hutu yana fara aiki a ranar 20 daidai ga watan February. Eh, 20 daidai ga watan February to Hutu zai fara aiki. Idan Hutu ya fara aiki 20 ga watan February, to duk wanda aka fara haifa, aka haife shi 21 ga watan February ko da 2 ko da 3 ko da 4 ko 30 a 28 ga watan February har zuwa 1 ga watan March, 2, 3, 4 har zuwa 20 ga watan March. Shi ma za ka lissafa za ka ga kusan aƙalla kusan kwana 30. To a waɗannan kwanaki duk wanda aka haifa a cikin waɗannan kwanaki wato daga 20 daidai ga watan February zuwa 20 ga watan March insha Allah, duk wanda aka haifa a wannan tsakanin wato burjinsa wato shine burji na Hutu kenan insha Allah. Sannan sai Himlu. Himlu da Turanci muna ce masa Aries. Aries. Himlu yana kama daga 20 daidai 21.
21 ga watan, yana fara aiki daga 21 ga watan March. 21 ga watan March yake fara aiki. 22 da 3 da 4 da 5 da 6 da 7 duk Himlu ne. Har zuwa March ya ƙare, har zuwa April ya kama aiki ɗaya, biyu, har zuwa 20 ga watan April. Daga 21 ga watan March zuwa 20 ga watan April, wato burjin Himlu, Aries, yana aiki a wannan lokacin. Duk wanda aka haifa daga 21 ga watan April, wato March, zuwa 20 daidai ga watan April, to wannan duk wanda aka haifa a wannan lokaci, insha Allahu, wato burjinsa burji ne na Himlu. Yawwa. Sannan sai Sauro. Shi kuma Sauro yana fara aiki daga ranar 21 ga watan April. 21 ga watan April. Yawwa. Shi kuma yana fara aiki 22 ga watan April, 23 ga watan April, 24 har zuwa da 5, har zuwa ya ƙare, har zuwa wato Mai ya kama, Mayu kenan, ɗaya, biyu, uku, har zuwa 21 ga watan Mayu. Daga 21 ga watan April zuwa 21 ga watan Mayu, wato burjin Sauro yana kama aiki a wannan lokacin. Duk wanda aka haifa a wannan lokutan, wato shine burjinsa kenan. Sannan Jauza'u. Jauza'u yana fara aiki wato daga 22 ga watan Mayu zuwa 21 ga watan Yuni. Daga 22 ga watan Mayu zuwa 21 ga watan Yuni. To wannan a burjin Jauza'u, Gemini kenan. Jauza'u yana fara aiki. Duk wanda aka haifa a cikin wannan lokuta, insha Allahu burjinsa wato shine na Jauza'u kenan. Kar ka manta a ringa danna subscribing, a danna alamar ƙararrawa, ta yadda dai muka sake wani sabon karatu zai zo zuwa gare ka ko ya zo zuwa gare ki insha Allah. Sannan burjin Surɗan, Surɗan, Cancer, shi kuma yana fara aiki daga ranar 22 ga watan Yuni har zuwa 22 ga watan Yuli. July kenan ko? Daga 22 ga watan Yuni zuwa 22 ga watan Juni, ga watan Yuli. Wannan shine burjin Surɗan, Cancer. A wannan lokacin duk wanda aka haifa, to haka burjinsa yake. Sannan Usudu, Leo, Leo yana fara aiki daga 21 ga watan Yuli zuwa 20, wato zuwa 23 ga watan August. Zuwa 23 ga watan August. Wannan shine burji na Usudu kenan, Leo. A nan yake kama aiki. Sannan Sumbula yana kama aiki daga 24 ga watan August zuwa 23 ga watan Satumba. Wannan shine burjin Sumbula. Duk wanda aka haifa a wannan tsakanin, wato shine burjinsa. Sannan akwai Mizan. Mizan yana kama aiki, Libra, Libra, Libra kenan. Libra yana kama aiki daga 24 ga watan Satumba zuwa 23 ga watan Oktoba. Sannan Aƙarabu, Scorpion, yana kama aiki daga 24 ga watan Oktoba har zuwa 22 ga watan Nuwamba. Daga 24 ga watan Oktoba zuwa 22 ga watan Nuwamba yana kama aiki. Sannan Ƙausu, Ƙausu, Sagittarius kenan. Sagittarius shi kuma yana fara aiki daga 23 wato ga watan Nuwamba zuwa 21 ga watan Disamba. Daga 23 ga watan Nuwamba zuwa 21 ga watan Disamba. To wannan jadawali a shi ne burjai suke kama aiki insha Allah. A shi ne burjai suke kama aiki a cikin wannan jadawali. In ka lissafa za a ga aƙalla daga wannan zuwa wannan, daga farkon kamawar burji zuwa ƙarshen burji, za a ga kusan yana kaiwa kusan kwanaki 30, wani kuma 29. To haka yake aiki, kusan kwana 30 yake aiki daga farkon burji zuwa ƙarshen burji. To haka abun yake. Don haka yana da matuƙar muhimmanci sai a duba a lura a gani. A duba a lura a gani. Daga wannan burji zuwa wannan burji, duk wanda aka haifa tsakaninsu, misali yanzu Mizan ɗin nan, mun ce 24 ga watan Satumba. A yau misali, yau sai aka haifi yaro Yau sai aka haifi yaro. To sai mu gani yau wace rana, kaza ga watan kaza. To idan kaza ɗin nan mu gani, misali yau 25 ga watan Satumba sai aka haifi yaro. To kaga wannan yaro za mu ce burjinsa Mizan ne. Insha Allahu Mizan. To sai mu fitar da ɗabi'unsa da komai da komai nasa. Kowanne, har dabba da kake gani, har dabba da muka ce a baya, muka ce dabba ma tana da tauraro, to irin wannan ne. Domin duk wani abin halitta da ka gani, mace ko namiji, yaro ko babba, dabba da komai da komai, a cikin waɗannan kwanakin aka haife shi. Duk wani abin halitta a cikin waɗannan kwanakin aka haife shi. Duk wani abin halitta in dai haihuwarsa aka yi, in dai halittarsa aka yi, to a cikin wannan aka halicce, sai dai in baka sani ba. Da annabawa da manzanni da salihan bayin Allah da aljanu da kuma dabbobi da mutane da kowa da kowa, in dai halitta abu aka yi, ƙirƙirarsa aka yi, ko jirgin sama ne aka ƙirƙire shi, to a ranar da ya fara aiki to shi ne ranar tauraronsa. Sai a duba a gani wane lokaci ne tauraronsa, to wannan lokacin wane tauraro ne yake aiki a cikin waɗannan kwanaki yake, to shine tauraronsa. Haka ko mota za ka siya, a ran da ta zo wajenka to tana da tauraro, sai ka duba gani kaza ga watan kaza ka siye ta. To in ba ka so ta yi maka gyara ko ta ringa yi maka wani shan mai ko, to yaya kake da ita? Misali burjinka shine Usudu, Leo. Za ka sayi mota, za ka sayi, ko kuma misali burjinka Sumbula. Burjinka Sumbula, mun san ɗabi'arsa, duk da dai ba mu zo akan ɗabi'a ba, ɗabi'arsa mun san turabi ne. To Sumbula, za ka yi burjinka garanti Sumbula ne. An haife ka, ka tabbata burjinka Sumbula ne. An haife ka 25 ko 27 ga watan August, ka san burjinka Sumbula ne. Sai ka tashi sayan mota ko mashin ko keke ko jirgin sama ko wani abin haka ne, abin masarufi. Sai ka tashi sayan sa, da ka tashi sai ka saye shi a ina? Wato sai ka saye shi a cikin lokacin rana, wato lokacin kamawa burjin wato Usudu. Sai ka siye shi 28 ga watan Yuli. Kaga burjinsa ya zama Usudu, kai kuma naka ya zama Sumbula. To yaya ɗabi'an naka da nashi? A ƙa'ida nashi ya fi naka. Burjin nan nasa na mashin ɗin nan ko na motan nan ya fi naka ƙarfi, domin kai naka turabi ne, shi kuma nashi nari ne. Ka gane? To a ƙa'ida in muka dubo, duk da dai ba mu zo lokacin ba, sai mu ga wuta tana cutar ƙasa, wuta tana cutar ƙasa, wuta tana cutar ƙasa. To da hakan Allah da mashin ɗin nan ko motar nan, da izinin Allah ka duba gani, za ka ga yana baka wahala. Ko dai ya yi ta shan mai, ko kuma kafuretansa ya samu matsala, ko kuma in mota ce yau kai ne wajen bakanike ta yi ta wahalar da kai. Saboda a ƙa'ida burjinka Sumbula ne, turabi, kai kuma ka je ka so abu a lokacin nari, dole ta yi ta baka wahala. Ta yi ta baka wahala, tana wahalar da kai, tana cutar da kai. To haka kowanne za mu kawo ɗabi'unsu wannan burjan, kamata yayi kowa ya riƙe burjinsa. Daga yanzu ne za a fara wani sabon salon karatu. Duk abin da muka faɗa za mu kawo kowane sirri na cikin kowane burji. Don haka duk in ka gama fitar da burjinka, to ka tsaya ka ringa bibiyan mu, duk abin da muka faɗa to ka ringa ɗauka. In ka ji na burjinka sai ka ɗauka ka ringa kula da shi. Duk abin da muka ɗauka ka ringa kula da shi na cikin burjinka insha Allahu. Wannan hanya ce ta farko. Wani zai ce to me ni ban san watan haihuwa na ba. To sai a biyo mu a cikin kashi na gaba, za mu kawo inna wato za kowa zai gane cikin burjinsa in bai san watan haihuwa ba. Kuma za mu kawo wani kuma zai ce ga lokacin haihuwa ta ya sani, sannan kuma ga wancan hanyar. To za mu kawo bambance-bambancen su kowanne da amfaninsa insha Allahu. A ci gaba da bibiyo mu a cikin wannan YouTube channel mai suna Suraj Umar TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.